Ba to kawai in ka gan shi ka koma daga baya ma kai makabbara huɗu irin yadda ake yi mamaci. Na wannan gawa ce ba shi da wani amfani a cikin al'umma. Shi yasa sanda kake halin kuruciyar, yi iya ƙoƙari kaga ka samu ilimi, yi iya ƙoƙari ka lazumci makaranta, yi iya ƙoƙari ka je ka koya a wurin malamai, ka je ka koya a wurin malamai. Na
يرفع يديه في أولاهن.
To kuma wasu yasa wasu ka ce idan liman ya raka'a uku ba ta kabbara uku ba tare da ya cika ba, to sallar ku ta ɓaci gaba ɗaya, in har an tuna masa bai amsa ba, in har an tuna masa bai amsa ba. Sannan ana da buƙatar a wannan lokacin idan liman ya yi sallama daga kabarbari guda uku da gangan, shine amda, to baɗalar salat, sallar ta ɓaci. In dai yana sane da gangan ya yi sallama bai cika sallar ba, to sallarsa ta ɓaci. Idan kuma da rafkanuwa ya yi ko kuma wato rashin sani ne ya sa shi bai san kabbara huɗu ake ba, kuka sa shi muku sallar, to idan a kusa ne ya yi sallamar sai a tuna masa, alga wata wala ai uku akai, sai an cika kabbara ne, shikenan sai ya juya Allahu akbar. In karuba, in a kusa ne, to sallar ta inganta. In ya ƙara kabbara ɗaya sai ya yi sallama. Amma in abin ya yi tsayi, to sallar ta baci. An fahimci wannan ka'idar? To akwai wata ka'idar. Ita wannan kabbarar hudun in mutum ya yi ta a jere, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, to sallar ta ɓaci, ba ta yi ba. Me ya shar'inta? Duk sanda kace Allahu akbar sai ka tsaya mafi karanci Allahumma gafirhu warhamhu. Sai ka Allahu akbar, Allahumma gafirhu warhamhu, Allahu akbar, Allahumma gafirhu war. Ka'ida duk kabbara sai ka yi addu'a a tsakanin kabbara da kabbara. Kisa da za ka yi kabarbarin a jere, sallar ta ɓaci. Da Allah an fahimta? Yasa a yi kabbarar, yasa za ga sukan yi kabbara, in suka yi kabbara ta farko sai su karanta Fatiha, duk addu'a da ake nema tana me? Tana ciki. Kabbara ta biyu sai su yi wa manzo Allah salati da duk nau'in salatin da ka iya. Kabbara ta uku sai a yi ta yawan mamacin addu'a, gafarta Allah ka ba shi aljanna, Allah ka ba ta kaza, Allah ta mata addu'a da duk yaran da ka iya. Ana yin kabbara ta huɗu sai kai wa kanka da al'umman musulmi addu'a, Allah mu ma ka ji kan ta mutu zo cika da imani, assalamu alaikum, shikenan. Da Allah an fahimta? To da za a yi kabbara biyar ko shida, menene matsayin wannan? Kabbara biyar ko shida, me matsayin? Tunda can an ce in an rage sallar ta ɓaci, to in an ƙara fa, a yi ba a ko gabali? A ba ta ɓaci ba, sallah tana nan, sallah tana nan, ba ta ba in kai kabbara nawa ma sallar ka tana nan, sallah ba ta ɓaci ba. Ragi ne yake ɓatawa, amma ƙari baya ɓatawa. Sai dai kai an ce in liman ya haura biyar sai ku yi sallama, sai ku yi sallama ku ƙyale shi, la'alla bakwai yake so ya yi, sai ku ƙyale shi. Yarfa'u yadayhi fi ulahunna, a duk sanda za a yi kabbarar sallar gawa ana buƙatar ka ɗaga hannu lokacin da za ka yi kabbarar shiga kabbarar sallar gawa, ka ɗaga hannunka kamar yadda kake kabbarar harama, Allahu akbar, shikenan. Iya nan ake so a ɗaga hannu, shine abin da ake da buƙata. Ana koya maka siffar yadda sallar gawa take, mutum ya ɗaga hannunsa yayin kabbarar farko. Wa in rafa'a fi kulli takbiratin, ya ce fala ba'asa. Amma in sauran kabarbar yayi Allahu akbar, fala me? Fala ba'asa, kamar yadda hadisi ya inganta wa adan kowace gaba a sallah shine daga hannu yayin kabbara. Amma dai Malikawa bi aiki da wannan hadisin ko mu dabbaka shi ba, dan haka ba ma daga hannu yayin sujjada ko yayin dagowa ko yayin tafiya sujjada, ba a yi. Ana daga hannu lokacin da aka yi kabbarar harama da sanda aka dago daga ruku. Amma a tahiyya da sujjada duk ba a daga hannu a cikinta. Shi yasa a sallar gawa ba a daga hannu a lokacin da aka yi kabbarar harama. Bayan kabbarar shiga to ba a sake daga hannu.
وإن شاء دعا بعد الأربع.
To in ya so sai mutum ya yi sallah, wato ya yi addu'a. Wato a nan kamar malam ya yi mana bayani akan rukunai guda uku. Shi ne mana bayani akan yadda ake yin kabbara, yadda ake yin kabarbarin. Ya yi mana bayani cewa ga addu'ar da za a yi, amma a niyya bai faɗi makoman niyya ba, kuma ita ce ta farko ko? Ita ce ta farko, shine anniyatu wa arba'u takbiratin wa du'a'u ba'da kulli takbiratin wa taslimatun wahidatun. Sannan sallamar da ake gawa sallama ɗaya ce, ba irin sallama sallah ba, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ka kula da yawa haka mutane za ga suna yi, alama ce ba je makaranta ba. Idan sallamar gawa ɗaya ake yi, assalamu alaikum, shikenan. Amma wani in sai yayi ukun nan ma da ake, sai yayi kaliman assalamu alaikum ila assalamu alaikum, sai sake dawo maka da ita gefen ka. Sallar gawa sallama ɗaya ake mata. To sai niyya. Ita niyya malam yake cewa a nan baya cutar da mamaci dan kayi niyyar yin sallar namiji sai ta bayyana a ce mace ce, to bai cuci gawar ba. Shi yasa za mu ga mai Ishimawi da ya zo sai ya ce ana yin addu'ar gawa, amma me idan mace ce sai a dinga mata addu'a bi ha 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 bitanisi, idan namiji ne bi ha bi hu hu hu, Allahumma ghafirhu warhamhu wa afu anhu ko. Amma idan mace fa sai a ce Allahumma ghafir ha warham ha wa afu anha, haka ake faɗa. To in tasniya ne ma guda biyu haka za ka yi musu wannan, Allahumma ghafirhuma warhamhuma waj'al jannata darahuma, kai musu addu'o'in da ake. Ina ba ta an gane. To sai ya bayyana kai da addu'ar da kake ta namiji, ashe ma gawan mace ce. Don Allah an fahimta? Za ga Saudiya suka zo za su suka yi Allahu akbar, ya ce to kafin a yi sallah za a ce sallu alal janazati alal amwat. Wai ko sai ce ayu akan namiji da mace, wai ko ce akan ya mace namiji da jariri, duk suna yi. Wai dai saboda kai mai addu'ar ka san wace irin addu'a za ka yi saboda niyya. Yanzu an haɗa namiji guda 20, ga mata guda 10, ga jarirai guda 5, kuma duk a lokaci ɗaya za a yi musu sallah, ya za ka yi? Ai fa with amrahu ila Allah kawai, Allahumma ghafirhum warhamhum warhamna ba'dahum, shikenan. Da namijin da macen duk ka haɗe su a cikin wannan damirin. Ina ba ta an gane. Za a yi mana bayani a nan gaba har yadda idan da malami a cikin sallar, wa za a fara sawa a alkibla, wa za a sa a kusa da liman. Idan mace da namiji ne suka mutu, wa za a gabato da shi kusa da alƙibla, waye a kusa da liman. Ina fata an gane. Dukka wannan sai da musulunci ya koya mana yadda za a yi bayan ka mutu da kafin a sa kama a kabari, ga sallah yadda za a yi. In kuna da yawa, ga malami ga almajiransa, ko ga malami ga mutan gari, to ya za a yi wajen sallar? A ina za a sa malam? Shine can kusa da alƙibla saboda ya fi kusa da Ubangiji, nema musu shafa'ar ya zama shine a kusa da alƙibla, ko kusa da liman za a kawo shi idan za a yi sallar. Sannan an zo tona kabari, za a yi musu kabari mai guda ɗaya, wa za a fara sawa a jikin bangon alƙibla, wane ne zai biyo a baya? Duk fa sai da aka koya mana. Amma kana so ka ga wannan typical ilimin sai ka je makabarta, an za ga kowa malam ne, kowa ma ya iya. Amma ko kawai iyawa ce ta baki da ganin na ga ana yi, amma ba iyawa ta ilimi ba. To Allah ya ba mu fahimta. To shine malai ya ce fala ba'asa, ko in ya daga hannu akan ko kabara fala ba'asa, babu laifi. To sai mu tashi wa insha da abadal arba'in. Allah ya ba mu fahimta. A hankali hankali ana yi da buƙata a fahimta. Idan an fahimta shi kenan a je a dabbaka. Wannan ilimi ne na tadbiki wanda ko gobe zai iya faruwa a zo a yi shi. Eh, Allah ya kai mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Allahumma salli ala أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين. Na'am. To mu taɓa wannan ɗin ko hadisi ɗaya ne shi ma ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
To Riyadu Salihin, bismillahir rahmanir rahim.
باب وجوب طاعة ولاة الأمر.
To babin da yake nuna mana wajabcin biyayyar wato shugabanni. Babin da zai mana bayani akan wajabcin yin biyayya ga wanda aka ce shugaba ne.
في غير معصية.
Amma fa banda biyayya a cikin sabon Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Ba a biyayya ga duk kowaye a cikin sabon Allah, ba a yi. Allah kadai ake wa biyayya. Sai kuma manzan Allah. Dan Allah ya faɗa wa in tuti'uhu tahtadu. Shi lasisin Allah yana hannun manzan Allah. In dai ka ba annabi sai ka shirya. In ka ka bata wallahi ka sauka daga layin manzan Allah ne. Allah ku kare mu. Allah ya kare mu. Yasa biyayya makauniya da rufe ido annabi ake wa ita. Amma in ba manzo Allah ba kowa za ka bi shi idan ka buɗe yake. Inda ya sauka daga layi ka ƙyale shi kawai. Annabi kada ake wannan biyayya. Shi yasa wajabcin biyayya ga shugaba akan abin da bai saba wa Allah ba. Kaga nan an gaya maka kowaye zai iya saban Allah. Manzo Allah ne kawai baya saba wa Allah. Allah ya kare shi.
وتحريم طاعتهم في المعصية.
To kuma an haramta maka kayi biyayya ga kowaye shugabanka a wajen sabawa Allah. Ya maka umarni ka je ka kashe wani ba da haƙi ba, ai ba za ka kashe ba. Ɗaya daga cikin sarakunan daular Banu Abbas, akwai wani ɗaya daga cikin ahalin gidan manzo Allah, sai yake nuna cewa yana da haƙƙi a cikin wannan mulkin da suke yi a matsayinsu na Umayyawa. Sai ya tura a babban zaginsa na kusa da shi, ana ce masa Yaƙub, ya je ya kashe shi. Yana shiga gidansa cikin dare sai tar da shi da Alƙur'ani yana karantawa. Ya zo kansa bai ma san ya zo ba saboda ya shagaltu da Allah. Sai sa tsinin takobi ya ɗago fuskarsa. Sai gan shi ce, a Yaƙub, me kaka cikin dare ba sallama? Sai ce, ai turo na aka yi na kashe ka. Sai ce, to me ya hana ka kashe ni? Sai ce, ai na ganka kana karatun Alƙur'ani, ni ko zan iya taɓa ka kana karanta Alƙur'ani ba. Sai ce, shikenan, na baka lafiya. Sai koma ya ci gaba da karatunsa. Baya tsanin komai. La yakhafuna fillahi lawmata la'im. Su iyalin gidan Annabi sun saba da wannan bala'in fa. Ba wai a Ashura ne kawai aka yi musu wannan bala'in ba. Iyalan gidan Annabi sun saba da wannan bala'in da cin zarafin da kisan gilla. An saba da iyalin gidan manzo Allah. Yaqubu har ya koma sai ya tuno in fa ya koma bai ɗauki mataki a kansa ba, to ƙarshen ta shi za a kama. Sai ya sake dawowa ya tsar da shi yana karanta Qur'ani yana kuka. Yana ganin sa sai ya taso ya aje Qur'ani ya ce ka zartar da abin da aka aiko ka, amma ka sani ni tsokar jikin Annabi ne. Sai Yaqubu ya yadda takobinsa. So su suna girmama iyalin gidan Annabi, sun san in aka faɗi manzon Allah jinsa suke a zuci ba a baki ba. Yaƙininsu da Annabi yana cikin jinin manzon Allah, haka suke ji. Ba kai ba na faɗar sharifi kana cewa wai ɗan damfara ne. Ce ina ce, amma ka sani ni tsokar Annabi ne. Sai yadda takobinsa. Sai ce to abinda nake so dan Allah, a daren nan ka fita ka babba dada, sauri ka fita a neme ka a rasa. So da in gari ya waye ni kuma na je to ni za a kama. Sai ce babu komai. Ya tattare kayansa da iyalinsa a daren ya fita. Sai Yaƙubu ya tafi fada da safe. Amirul Mu'minin ya ce kai Yaƙubu, ina aikin da na sa kai? Ce na gama, Amurka ya Amirul Mu'minin. Ce na datse kansa, na yi kaza na yi kaza. Shikenan. Sai ce yanzu kana nufin ka gama min da maƙiyina, wai jinin Annabi ne maƙiyinsa. Shi ce to me kake zato inda zai tabbata wa kashe shi? Ce ai ban taɓa maka ƙarya ba. Shikenan. Sai ce ina yake ne?
Sai ga shi an ɗauko shi a cikin sasari. Ashe fitar da yayi dama ya sa a kewaya, saboda yana ganin Yaƙubun yana da wala'i da shi. So daga sai ya sa ya ce to ya je a kewaya a ga yadda za su yin kenan. Yana fitowa sai aka kama shi. Shi ko Yaƙubun ya tafi bai ga wanda suka fito ba. Yana ga to ya ga to kace gashi ka kashe shi, ba shi ne wanda ka sare masa wuya ba, ba shi ne wanda kashe ba. Sai Yaƙubu ya sun ya ce ba zan iya taɓa jinin annabi ba. Shi kenan ya ce to shi kenan, yanzu ka sabauta wa kanka shiga kurkuku a ƙarƙashin ƙasa da ba za ka gane rana da dare ba. Daga yau, daga nan inda kake, ka yi sallama da duk wani abun walatin rayuwa da Allah ya yi. Sai ce to ina gaya maka ya amiral mu'minina, ka sani ni ina son iyalin gidan manzan Allah. Sai shi wancan sharifin jinin annabi ke cewa ya halifa, ba na so ka cutar da shi saboda ni, na yadda duk azabar da za ka yi masa ni ka yi min, amma kar ka cutar da shi saboda ni. Ya ce ai kai ba ta kai ake ba, ta shi nake da ya ci amana ta shekara kaza muna tare da shi, sai akan kai ci min amana, za ka ba zan iya ƙyale shi ba. Saboda iyalin annabi sun saba da bakar wahala da azaba da makirci da sharri tun tuni haka ake musu, ba wai sai a Karbala ko a Ashura kawai aka samu wannan abin ba. Shi za ake cewa karbun wa bala'u, Allah ya kare mu. Shi yasa dukka shugaba in ya sa ka abin da ya saba ma Allah to kar kai. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ba a yi.
قال الله تعالى:
Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa:
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
To sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗe bin sa ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun da kun imani, atiullaha, farko dai ku yi biyayya ga Ubangiji. Sai kawo ya ce wa atiur rasula, sannan ku yi biyayya ga manzan Allah. Sai ce wa ulil amri minkum, da kuma shugabanninku, jagororin. Za mu ji a nan ga manzan Allah ya ce fa alaikum bis-sam'i wa ta'ati wa in ta'ammara alaikum abdun habashi. Karatu ne mai zurfi manzan Allah. In dai an ce wane shugaba ne, to babu fito na fito kai da shi. Kawai ka sallama wannan muƙamin shugabancin da Allah ya bashi, malikil muluki iza wahab la tasalanna anis sabab. Kawai Allah ya bashi, babu dalilin da yasa dan me za a ba wani ni ba za a bani ba. Ka san mutane kala uku ne. Akwai mutumin da duk yadda kake da shi bai yadda ka zo inda yake ba. Duk sai da kuke da shi in ka zo inda yake, to daga ranar kun daina zaman lafiya da shi wallahi, saboda ka kawo shi. Akwai wanda shi kuma ya yadda ka zo inda yake, amma bai yadda ka wuce shi ba. Duk sanda ka wuce shi kun gama zaman lafiya da jituwa kai da shi, dan me za ka wuce shi? Ina fata an gane. Akwai kuma na uku da shi kawai kullun kana ƙasa, in a ƙasa kake to yana girmama ka, zai mutunta ka, zai taimake ka, zai baka kaza, komi na rayuwa zai maka saboda a ƙasa kake, da girmama da mutunci. Amma kana hauro kusa da shi ka zama abokin rigimarsa, kana wuce shi wancan shi ma ka zama abokin rigimarsa. To in sufi ne ya haɗe taskiya ta bayin Allah ne, babu ruwansa kawai, a ga kanan ka to alkai hanya sauka lafiya, ke ne baka hanya ka wuce, kenan titi ne ita tafiya sai inda man kai kare. To haka ake so zuciyarka ta tsarkaka, ka zama baka kwana da kowa, baka damuwa da kowa, baka bakin ciki dan Allah ya wani wani abu, baka yi masa hasada ko baka kyashi akan abin da Allah ya bashi, bal ma ta yashi murna akan abin da Allah ya bashi ruku. Wallahi ruku Allah ya bashi ko menene, ba shi ya fara rikewa ba, wallahi ruko ne. Lokaci zai zo da Allah zai karɓe ba wani. Ai tenuwa ce in ji yan duniya, yau gare ka gobe ga waninka. Shi yasa duk wanda aka ba wa jagoranci, aka ba shi shugabanci, annabi ce ku yi biyayya a gare shi matuƙar bai saba wa Allah ba. Yasa ba a sa biyin abin halitta a wajen saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Abdullahi dan Abbasin da ya ce wa ulul amri, sai yake cewa yana nufin al'ulama'u. A nan ulul amri in ji Abdullahi dan Abbasin ba yana nufin shugabanni ba, yana nufin malamai, domin su aka sani a matsayin jagorori, su aka sani a matsayin jagorori. Amma ma'anar mafi bayyana ulul amri ana nufin su kansu shugabanni, al'umara'u kenan. To wal ulama'u, dan duk girman malami ai hukunci yana hawa kansa. Tashi akwai umara'u.
Yana malami, amma kuma hukunci zai iya biyowa ta me? Ta kansa a matsayin shugaba, kuma ya ladabtar da shi ko ya hukunta shi. Ko ba mu gani ba da yawa? Da yawa yana faruwa. Ga ka kana malami, kana da sha'abiya da yawa, amma shugaba idan ya zo Allah ya ɗora shi sai ya kama kai kulle ya tsare kowa yadda za a yi saboda shugabanci da Allah ya bayar. So da haka al'umara'u ake nufi ulil amri minkum. Allah ya ba mu fahimta. Sai sa dai a yi ƙoƙari a zauna lafiya kuma a yi biyayya ga jagorori. Kada mutum ya sake ya yi karan tsaye ga waɗanda suke bayin Allah. Kada ya sake ya yi karan tsaye ga wanda suke bayin Allah. Imam Bukhari ya fitar da hadisi cewa wannan ayar ta cikin suratul Nisa, ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa rasulahu, ko ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula, ita ta cikin suratul Nisa'i, ya ce Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kare da gare shi, ya ce Annabi sallama ya aika wata rundunar yaƙi, sai ya sa musu wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zama shine jagoransu. Sai manzo Allah ya ce su bi wannan jagora da manzo Allah ya nada musu a cikin farin ciki da abin da yake na bakin ciki da baya so. An fahimta? To sai wannan shugaban fushi ya kama shi, sai ce wani abu ya sai wannan shugaban sai ya ba su wani umarni, sai suka ƙibi. Sai ce da su, yanzu ba manzan Allah ya ba ku umarni cewa duk umarnin da na ba ku ku bi ni ba? Sai sahabbai suka ce bala, manzan Allah ya ba mu ya baka wannan damar, ko mu ya gaya mana. An tafi ana tsakiyar daji, sai ya tsaya ko zai jarraba imaninsu. Ya ce kun riƙe annabi ya ce ku biyayya a gare ni a ko'ina? Suka ce gaskiya ne. Ya ce yanzu duk umarnin da na bayar a shirye kuke ku bi? A shirye miki. Sai da kowa ya samu kirare itace mai busasshen ice. Sai da aka tara busasshen itace a gurin, fa'uka da nara, kawai sai kunna wuta. Faƙala, sai ce da su udkhuluha, sai to kowa ya shiga cikin wutan nan muga imanin nau. Ba annabi ne ba da umarni ba ya ce ku biyayya gare ni? Da Allah an fahimta. Ai annabi ya ce ku wa ulul amri minkum, ko shi da aka zo ta ma maza Allah cewa ku biyayya gare shi duk abin da ya sa. To shikenan sai wasu suka yunkura saboda imani za su fada su shiga cikin wuta. Sai wasu suka ce a'a, kai ku tsaya da Allah, kai ku dakata, kar ku shiga. A ba annabi ne ya ce ku biyayya gare ni ba? Suka ce annabi ne ya ce ni biyayya gare ka. To amma annabi ya ce ka kunna wuta mu shiga? Ya baka umarni cewa ka kunna wuta mu shiga? Har wannan wuta sai da ta mutu, har wannan wuta sai da ta mutu, ba wanda ya shiga cikin wannan wuta. Sai suka zo suka gaya manzo Allah sallama bayan an dawo, ya ce wato kenan yanzu kun saba umarni na, na ba ku umarni, annabi ya ba ku umarni, kun saba umarnin manzo Allah kaza kaza. Sai da aka dawo sai ake ba manzo Allah, ya Rasulullah, kaga abin da wane mana kuwa? Sai manzo Allah ya ce da su law dakhaluha ma kharaju minha ila yawmil qiyamati. Da kun kuskura kun bi shi a cikin wannan umarnin da ya muku, da kun dawwama a cikin wuta ila yawmil qiyamati. Ai a dawatu sai manzo Allah ce fil ma'rufi, ina nufin ku yi biyayya cikin me kyakkyawan aiki. Kaga shi sai ya bahaguwar fahimta, su kuma sai suka fahimci haƙiƙar ma'anar abin da manzo Allah yake nufi. Yasa maganar annabi sai wanda ya koshi da imani da manzon Allah yake gane ma'anar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu fahimta ma'anonin, Allah ya sa mu gama lafiya. Sai mu kwana ga sati mu sai mu shiga cikin hadisa. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya saka magabatan mu da alkhairi. Sarmu Allah ya zaunar da ita lafiya, halin da muke ciki Allah ya yi, yanayi da ake fama Allah ya yi mana, kowa da damuwarsa Allah ya ɗauke, kowa da bukatarsa Allah ya biya, wanda muka rasa Allah ya gafarta musu, wanda kuma su da lafiya daga cikin uwa da muke tare Allah ya ba su lafiya, mu da muke lafiyar Allah ya inganta mana, Allah ya ɗauke mana duk wata damuwa saboda alfarman manzo Allah, Allah ya yi mana dukkan wani kunci saboda alfarman sayyidina Rasulullahi, Allah ya ƙara mana san annabi da ganin girman manzon Allah, Allah ya ba mu ikon biyayya ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli.